أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Masu bibiyar mu a wannan tasha Guzurin Alƙiyama, ina mana barka da wannan lokaci da fatan mun yi lafiya. A yau za ku kalli sabon bidiyon mu mai taken "Sauke kayanka bai taɓa zama sauke mu raba ba". Muna kira ga 'yan uwa waɗanda ba su yi subscribing na wannan tasha ba da su samu su yi subscribing domin dukkan abin da muka ɗora ya sadu da su kai tsaye ba tare da jinkiri ba. To jama'a, Allah ya san abin da ke cikin zuciyar bawa, amma wannan bidiyo Allah ya sani ƙauna, soyayya, cika umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jin tsoron kada Allah ya tuhuma kan abin da aka iya ɗan sani ya sanya ni zan faɗi abin da zan faɗa a cikin wannan bidiyo. A gurguje, nasiha ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Al-mu'minu akhul mu'min, la yad'u nasihatahu ala kulli hal." Shi mumini dan uwan mumini ne, a duk inda dan uwansa mumini yake baya iya barinsa sai yayi masa nasiha a kowane hali, a kowane lokaci. To yanda za mu yi ma junanmu nasiha, haka muke fatan kuma mu ma wasu su zo su yi mana. Alhamdulillah, ƙofa buɗe take, za mu karɓa. Allah ya mana muwafaƙa. Fata dai a gudu tare a tsira tare. Ma'abota TikTok, Instagram, Facebook, WhatsApp, Twitter, Facebook, idai zuwa ƙarshen hanyoyi na sadarwa wanda muke da su da ma inda za a ƙirƙira nan gaba ila yawmil qiyamati, ma'abota bin wa'innan hanyoyi, mazaje da mataye, yara da manya, farare da baƙaƙe, na ƙauye da na gari, ga shawara: lallai mu zamo masu takatsantsan, masu kaffa kaffa, masu jin tsoro cikin abin da za mu yi posting ɗinsa, abin da za mu ɗora ko mu tura a wani wuri daga cikin nau'ukan wa'innan wurare. Shawara ta anan, kada mu kuskura mu tura, mu ɗora abin da zai keta shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala. Duk abin da muke sa ran za mu samu na yabo ne, na shahara ko na abin duniya, to billahi azimi ƙasƙanci ne, wulaƙanci ne idan ka ƙabalta shi da abin da ke jiran mu ranar alkiyama. Zance ne zami, aiki ne zami, wani abu za mu ɗora, ko ma menene, to lallai lallai mu tsaya mu gani, shin Allah subhanahu wata'ala yana maraba da wannan abun, ko kawai mu muke karsashin abun? Amfanin abun a nan duniya kanmu kawai zai tsaya, amfanin abun ba zai isa har lahira ba. A lahira aka san amfani ne. Allah tabaraka wata'ala yana cewa cikin Suratu Qaf: Bismillahir rahmanir rahim, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Babu wani lafazi da ɗan adam zai yi, namiji ko mace, da wasa ko ba da wasa ba, na rana ko na dare, face a gabansa akwai raqib, akwai atid. Akwai raqib, mala'ika ne raqib atid, mai kulawa da aikin bawa, sannan kuma kullum yana manne da shi, baya rabuwa da shi, baya gajiya balle gingadi balle bacci. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana a cikin wata sura, Suratul Infitar ce, idan sama'un fatarat, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: Bismillahir rahmanir rahim, wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Haƙiƙa ya ku bayina, akan ku akwai masu kula, akwai masu kula min da ku na musamman. Su wane ne? Masu girma ne wurin Allah, katibi na ƙwararrun marubuta, wanda yawan aiki da saurin zance baya sanyawa su manta mai wane ya faɗi kafin wannan zance, mai aikata kafin wannan aiki. Su don haka Allah ya gina su. Su ne mala'ikun Allah. Allah ya ce ya'lamuna ma taf'alun, dukkan abin da kuke aikatawa akan sai yake, suna sana da shi, na ɓoye da na fili, na dare da na rana, wanda kuke cikin al'umma gaban kowa da kowa, da wanda kuke khasatan a ɓoye, da wanda kuke sai kun fita unguwa, sai kun bar layinku, sai kun bar garinku, sai kun bar jiharku, sai kun ƙetare ƙasa, suna kallo ɗaf, sun ɗauke shi, sun tabbatar muku da shi a littafinku. Shi mutum yana mutuwa ne, a yi haƙuri, mutum yana mutuwa ne akan abin da ya rayu yana gina ma kansa.
Da shi yake ƙara rayuwarsa. Sannan za a tayar da shi akan abin da ya ƙara rayuwarsa da shi. Don haka mu yi iyayenmu, mu tsaya tsayin daka. In muka tashi sai Allah ya ga so muke mu samu tsira, tsiran nan tsoronsa muke, gudun wahalarsa muke, yardarsa muke nema, wallahi zai shigo cikin lamarinmu, zai taimaka mana. Kar mu kuskura mu iyayenmu, kada mu kuskura mu mutu face muna akan hali kyakkyawa, aiki mai kyau, zance mai kyau tsakaninmu da 'yan uwanmu, tsakaninmu da hanyoyin sadarwa kakaf all baki ɗaya. In ba haka ba kau labari zai sauya, za mu je a baibai, wal iyadu billah, Allah ya kiyaye. Ita fa mutuwa ba ta bayani in za ta zo, ba ta sallama. Yanda alƙiyama Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana a littafin sa mai girma Alƙur'ani cewa alƙiyama la ta'tikum illa baghtatan, ba za ta zo muku ba sai a afke, a mamaye, bagatatan, ba shiri. To haka mutuwar kowane ɗan adam take. Mu riƙe farillan da Allah ya farlanta mana, in ma ba mu san su ba mu duƙufa gaban malamai mu san me Allah ya farlanta mana, sannan mu jona mu goya da nawafil na dare da na rana gwargwadon iko, kuma mu yi da ikhlasi. Mutuwa lamarin ta babba ne, in lokaci yayi an gama, ko me kake yi da shi zaka tafi, ba za a jira ka sauya aiki ba ko ka canza niyya ba. Allah na cewa Bismillahir rahmanir rahim, walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Allah ya ce Allah ba zai taɓa jinkirta ma wata rai ba daidai da sakan dan ta gyara, dan ta tuba a lokacin da mala'iku suka zo za su yi aikin fusgar rai akan wannan rai, sakan Allah ba zai jinkirta ba. Allah kuma mai ba da labari ne, ƙwararren masani ne ga dukkan aikin ku baki da ko ba mala'iku yana sani. Na haka ‘yan uwana, musamman musulmi, mu yawaita istighfari, musamman ƙarfe 3n dare, 3:30, 4:30, 4, 4:30, 5 saura, irin gab da shiga masallacin nan da bayan gama sallah asubahi, shine lokacin jijjifi. Allah yana yabawa masu istighfari a daidai wa'innan lokaci, yabawa ta gaske. Yana cewa wa bil ashari hum yastaghfirun. Allah ya ce sannan a daidai lokacin sahur suke neman gafarata. Shi ya sanya Allah ya yabe su, ya ba su dukkan abin da ran suke so a ranar alkiyama. Allah ya sanya muna ciki. Mu yawaita azkarai. Lambar farko, mu kankama Alqur'ani, kitabullah. Sannan mu riƙe salatin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, mu kula da hailala, la ilaha illallah, kan mi baya baya, kan mi sako sako da yinta. Sannan albaqiyatu salihat da Qur'ani ya yaba ba sama da su, ya zama na kullum muna da wani adadi yanda kowane lokaci mutuwa ta zo dama kayanmu a ɗaure suke, mu tafi hayya. Baqiyatu salihat ɗin nan su ne subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. To in muka daure, muka danne zuciyarmu, muka danna sarranmu, muka yi fatali da shedan da harkarsa da sansa, sai Allah ya tayar da mu a cikin sawun fa'amma man thaqulat mawazinu fa huwa fi 'ishatin radiyah. Wa inda ma'auninsu yayi nauyi da lada dankare jinkin ya fi ƙarhin yawan zunubansu, ai suna cikin rayuwa. Kowa ya samu wannan shi yana cikin rayuwa radiyatin, yardajiya, wadda zai yarda ya gamsu, hankalinsa ya kwanta, hayyacinsa ya dawo jikinsa, ya shiga hutu mara yankewa. Allahumma rzuquna zalika rizqa. Allah ya mana muwafaka. A yi haƙuri ‘yan uwa, a yi haƙuri, ƙauna ce, soyayya ce, kuma iyar da saƙon shugabana, shugabanku, Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.